An jiyo ɗan ta'addan nan Bello Turji ya ambaci sunan Bello Galadanci, wato ɗan Bello, da kuma Audu Bulama Bukarti da Sheikh Ali Isa Ibrahim Pantami, haɗi da hafsun sojin Najeriya wato Christopher Musa, a cikin sabon faifan bidiyon sa da ya saka. Kamar yadda idon ku yake gane muku, Bello Turji kenan, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya, wanda ya saki sabon faifan bidiyo a ranar wannan Talatar 10 ga watan 9 na shekarar 2024. Wanda kuma aka ji yana batutuwa tare da bayyana sunan Audu Bulama Bukarti, wato lauyan nan mai zaman kansa, tare da aibata shi da kuma bayyana cewar tattaunawarsu da suka yi da wata wallafe-wallafe da yake a kansu, musamman ma kan batun harajin al'ummar garin Ɗan Moriki da ke jihar Zamfara wanda wa'adin ya ƙare. To gaskiya suka faɗa, kuma haka wannan tsari yake. Ya ƙara da bayyana cewar shi da Bello Galadanci duk abin da suke faɗa da kuma suke yi akan wancan batu na wa'adin ƙarewar harajin da ya sanya musu, haka batun yake. Wannan miliyan 50 da ya sanya haraji akan al'ummar yankin Moriki da ke jihar ta Zamfara, wannan batu daidai yake, adadin kuɗin kenan, kuma wa'adin lokacin nasu ya cika. Amma dai Bello Turji ya ƙara da bayyana cewar su da suke wannan batu, daga lauya Bulama Bukarti har ɗan Bello, wannan batu da suke yi ba su duba wa al'ummar Fulani ba, su da aka je a watannin baya aka kashe musu ɗaruruwan shanu tare da kashe musu mutane. Ba su fito sun yi magana ba a matsayinsu na waɗanda suke wallafa a mabambantan kafafen sada zumunta, sai a daidai wannan gabar da Bello Turji ya sanya haraji akan al'ummar Moriki.
To ƴan uwana, dama ba wani abu ba ne muke so mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne. Insha Allah shi ne za mu sake faɗa ko yanzu. Wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi. Saboda haka muke kira gare su, waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri. In Allah ya raya mutum ba su da wata Hausa, saboda da su ana yana ciki aka cewa a maishe shi gala haiha shi, amma da Allah shi zai halitta kowa. To shi ne muka faɗa ma ƴan baƙin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kamar an karkara ma kuri nake nufi, irin wanga kuri wanda ake tattata wasa da shi ga ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama ƴan Moriki haraji. Insha Allah lalle magana da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abin da duka ya faɗa gaskiya ne. Bello Turji ya yi magana da ƴan Moriki, amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an kora mana shanu nage 50. Ba haka aka yi ba. Wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka bi ni ma ƴan uwana sai su ka haɗa su sai su yi muku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya. Amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma kai ɗan luwaɗin kan na Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan daurin nan ɗan Bello kake da ku nike. Abin da muka azama ƴan Moriki naira miliyan 50, ba ku yi ƙarya ba ɗin, amma shanun ƴan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ce ma ƙarya ne, ba a kori ɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora mana, suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da dama ƙarya ta ba su kashe su ba? Ƴan uwan mu wanda sun je sallar Juma'a, sallar Juma'a sun kaje su ya sabin diga halbe. Ya halbe muna ƴan mata guda biyu gaban waɗannan shanun da muke ƙorafi. Ƴan mata ne ƴan ƙanana, ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shi kenan su ƴan Moriki su adda jini su kuke magana, su kuma waɗannan ba a magana su. Sai ka ce Turji ya aza masa haraji saboda sun yanke mai shanu, sun harbi kafin harban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka yi ni ƙasar ga, na aka yi ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe mana ƴan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Sannan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kace sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba, balle a ce suna kiwo, ga tudu aka halbe. Ga ranar Allah. A faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka. Ɗan shinkafa kai magana da shi, ya ce ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga nan baka sake maimaita wannan magana ba in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk irin kuna nan Yahudawa, hada wani wanda shi ikirari yake musulmi ne, wai kuma faɗa mana ayar ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi na.
Daga ƙarshe kuma ya ƙara da kira ga shugabansu kamar yadda ya ambata, wato Janar Christopher Musa, babban hafsan sojin Najeriya kenan, da kira da ya miƙa mukami ga wani mutum da ya ambata sunansa cikin wannan faifan bidiyo. Ya kuma ƙara da buga misali ga Sheikh Ali Isa Ibrahim Pantami a cikin wa'azinsa da yake a baya, yana ambatar cewar duk wanda aka hanga a cikin gwamnati to mutum ne da ya fanɗare ya sauka daga layi. Don haka shi ma tun da aka kira shi aka yi masa minista, ba a ƙara jin motsinsa ba.
Kiran ka musulmi kuma haka hito kai ka wajen magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana, muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya. Dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da baka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban yan banga. Dan Allah dan Annabi shigo. Ka bashi ya shigo sai ya gani, ko baka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya kaci. Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga ya cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu an bashi ministan sadarwa, yaushe mai ka ji shi? Kenan shi ma yanzu ya ɗagutu, ya tabbata ya ridda kenan. To saboda.
Haka muke gode ma Allah, Allah ka
Bayanan Bello Turji kenan, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya, kamar yadda kuka ji cikin wannan faifan bidiyo. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya take ci gaba da shan alwashin kawo ƙarshen Bello Turji da shirye-shirye da kuma yunƙurin cafke shi don ganin kawo ƙarshen sa. Wanda yanzu haka rahotanni suka tabbatar da cewa rundunar sojin Najeriya ta ƙara aikewa da rundunar sojoji yankin Moriki domin ganin tabbatar da kwanciyar hankali da bawa al'ummar yankin tsaro. Bayan ƙarewar wancan wa'adi da idan za ku iya tunawa makonnin baya Bello Turji ya fito ya sanya wa al'ummar wannan yankin harajin miliyoyin kuɗaɗe da suka tasamma miliyan 50, wanda kuma ya sanya wa'adin kwanaki da suka ƙare a daidai wannan gaɓar. Sai dai ko yaya za ta kaya? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.